الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. Bayan haka, manya-manyan malamai, shehunanmu da suke wannan bigire, wannan muhalli na maulidin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a wannan babban masallaci mai albarka, fara da Khalifa a Doktor Sheikh Kabir Sheikh Ali Tsahi, da kuma irin su shi limami na ratibi na wannan masallaci, babban liman, da kuma irin su Shehu Malam Salisu Subga, ga su Shehu Malam Hadi da sauran manya-manyan malamanmu, ga sunan wanda kowa da sunansa ne da lakabinsa. An ce za a yi ta kiran suna, lokaci ba zai kai ba, musamman an ce ana son maulidin ma a tashi ƙarfe 12. To, ga kuma ɗan uwana da muke tafi tare da shi, Shehu Muhammadu Nasir Sheikh Ado Musa Tafawa Balewa, Allah ya ƙara masa lafiya. Alhamdulillahi, yan uwa, muna gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya nuna mana wannan rana kuma cikin wannan wata mai albarka, wanda a wannan lokaci ake gabatar da maulidi daga cikin mawalidu na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda muke farin ciki da samuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda farin ciki da samuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ina kawo mun tashwishi, wanda farin ciki da samuwar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kaman farin ciki ne da samuwar mu mu masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shehu Yusuf Nabahani yana cewa: nurukal kullu wal wara ajza'u, ya nabiyyan min jundihi al anbiya'u, illatal kauni anta kunta walau laka ladamat fi ghaibi al ashiya'u. Yace wato, ya Rasulullahi, haskenka shine alkullu, komai, walwara, dukkan wani abin da ba Allah ba, wato ajza'u, juz'i ne, wani yanki ne daga cikin hasken manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Illatal kauni, annabi kai ne dalilin samuwan dukkan halittu. Anta kunta walau laka, da ba dan kai ba, ladamat fi ghaibi al ashiya'u, da dukkan wani abu da muka gani yana ɓoye, amma fitowan wannan abun sarari da ganinsa da samuwarsa a cikin wato alamu takwini saboda samuwan sayyidina Rasulullahi. Ashe lokacin da muka zo muna farin ciki da samuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar muna farin ciki da samuwan kanmu ne, saboda muna farin ciki da asalinmu ne, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sannan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi mana alkhairai da yawa. Waɗannan alkhairorin wanda ba za mu iya irge su ba, ba za mu iya faɗan su ba. Wasu daga cikin alkhairorin mun san su a zahiri, wasu ba mu san su ba, amma gaba ɗaya Allah ya haɗa su a jimillace, ya ce mana: wa amma bi ni'imati rabbika fahaddis. Idan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi maka wata ni'ima, wannan ni'iman wato kallat au jallat, karama ce ko babba, to ka gode wa Allah. Allah ya yi maka ni'iman wato imani, ka gode masa. Ya yi maka ni'iman lafiya, ka gode masa. Ya yi maka ni'iman gida, ka gode masa. Ni'iman abin hawa, ka gode masa. Ni'iman aure, ka gode masa. Ni'imomin Allah da ba za su irgu ba, duk yana buƙatan ka gode masa. To ashe babban ni'ima da Allah ya mana, ni'imar da muke buƙatar mu yi ta masa godiya koyaushe, ita kuma ita ce ni'imar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai sa ya ce: laqad manna Allahu 'alal mu'minina iz ba'asa fihim rasulan min anfusihim yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Haƙiƙa Allah ya yi babban baiwa wa muminai, iz ba'asa fihim rasulan min anfusihim, ya turo musu wani babban annabi. Rasulan din sai Allah ya kawo shi a nakira litta'azimi, domin Allah ya girmama annabi. Daga kuma Allah ya ce min anfusihim, daga cikinsu. Ba annabi sallallahu alaihi wasallam ba turo shi daga cikin mala'iku ba, ba turo shi daga cikin aljanu ba, Allah sai ya turo shi daga cikin mutane, amma kuma tare da yafi dukkan mutane sallallahu alaihi wasallam girma. Muhammadu basharun lakal bashar bal huwa kal yaquti bainal hajar. To Allah ya mana wannan ni'ima. Allah Tabaraka wa Ta'ala yana son Mu gode masa akan wannan ni'ima na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar fitowa da raya sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, bin tafarkin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma nuna soyayyar mu cikakkiya ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da ba wa manzan Allah wala'i namu gaba ɗaya jumlatan wa tafsilan. Abinda Allah yake so mu yi kenan don gode wa wannan ni'ima da ya mana na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai yasa sahabban manzan Allah, kamar yadda ya tabbata a hadisin Abu Sa'id al-Khudri, wanda shi ma Muawiya yana da irin wannan hadisin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya fito ya tarar da sahabbai suna zaune, suna ta tahmidi, suna takbiri, suna tahlili, la ilaha illallah, subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar. Manzo Allah ya fito da sauri ya tambaye su, yake tambayan su, me ya zaunar da ku a nan? Suka ce mun zauna ne muna yi wa Allah tahmidi da tahlili da kuma gode masa akan ni'imar da ya yi mana na musulunci da kuma abin da ya yi mana baiwa da shi na samun ka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kun tabbatar ba abin da ya zaunar da ku sai wannan? Suka ce ba abin da ya zaunar da mu sai wannan. Sai ya ce to ku sani, lam astahlifkum tuhmatan lakum, ban sa ku ku rantse dan ina tuhuman ku ba, walakin atani Jibril faqala inna Allaha yubahi bikum al malaika. Malaika Jibril ne yazo ya ce min Allah yana yi wa mala'iku alfahari da ku, saboda sahabbai sun zauna suna murna da samuwan annabi da farin ciki da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe duk lokacin da muka zauna irin wannan, muna koyi ne da sahabban sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Su suka fara nuna farin ciki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su suka fara murna da samuwan manzon Allah kafin su kuma sayyidina Rasulullahi shi ya fara murna da samuwan kansa. Hadisin Muslim, yanda aka tambaye shi me yasa kake azumi ranar Litinin, manzo Allah ya ce zaka yawmun wulidtu fihi, yace a wannan rana aka haife ni. Manzo Allah yake azumi. Da haka manzo Allah an tambaye shi meye dalilin yin azumin sa, annabi sai ya allala ya ba da dalilin yin azumin sa cewa a wannan ranan aka haife ni. Ashe manzo Allah yana farin ciki da samuwan kansa sallallahu alaihi wasallam. Wasu sukan ce to ai shi manzo Allah azumi yayi, me yasa ku ba za ku yi azumi ba? A yanda manzo Allah ya azumi, mu ma muna yin azumin. Kuma wannan sai ya zamanto wannan kaman ƙari ne, yanda sahabbai su ma suna azumin da annabi yayi na farin ciki da samunsa, amma kuma suka zauna suna tahmidi, suna ta takbiri, suna ta gode wa Allah, suka ce saboda Allah ya bamu annabi. Su ma kaga ba iya azumi suka takaitu ba. To sai ya zamana cewan wato makasadin mu guda ɗaya ne, amma wasa'il da za su kai mu zuwa ga gaya shine suka bambanta. Da haka yan uwa, alhamdulillah, mun gode wa Allah, muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara wa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wasila, mu kuma Allah ya ƙara mana kusanci da shi. Allah kuma tabaraka wa ta'ala ya ta ba mu albarkan annabi. Sannan da wannan dama nake son isar da kira guda ɗaya. Yanzu ga irin maulidan nan da yanda jama'a suke zaune. To wannan shine hakikanin maulidi, da idan waɗansu suna son su kalli maulidi, su yi wa maulidi hukunci, to su zo su kalli irin wannan maulidi. Ba ka ɗauko abin da ranka yake so sai ka haska sai ka ce wannan shine maulidi ba. A yanzu ga mutane suna zaune a nan, a ana gwamutsuwa maza da mata. Yanzu ina gwamutsuwa maza da mata? Ana kiɗa ana rawa, ina yanzu kiɗa da rawa? Duka babu. In ka zauna a nan zaka ga cikin masallaci ne, kowa yana zaune, wasu suna kan kujera, wasu suna zaune a ƙasa cikin nutsuwa, kowa zuciyarsa tana shauƙin ta ji an gaya masa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya kama abin da ya kama na girman manzo Allah wanda zai tafi yayi koyi da shi. To wannan shine haƙiƙanin maulidi. Ba kawai ka fita misali yadda wasu suke cewa ana abin nan ba, ba ma inkari ana samun waɗanda suke zuwa su yi abubuwan da ba daidai ba a gurin maulidi, musamman lokacin zagaye, amma wannan baya shafan kiman maulidi kwata-kwata, baya shafan kiman maulidi. Wala taziru wazaratun wizra ukhra. Dubunnai an samu mutum 1000 sun fito, 999 sun fito sun yi abu daidai, amma kai idan ka ya kyalla akan ƙwaya ɗaya da suka yi abin da ba daidai ba, su kake ɗaukowa kuma kake hukunta mutum 999. Wannan ba daidai ba ne. Wannan shine hakikanin maulidi, a gaya mana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a gaya mana yadda za mu yi koyi da shi. Da haka ba zan tsawaita ba. Allah ya ba mu albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya saka wanda suka shirya wannan maulidi da alkhairi. Barka annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kasira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shoti jami ahlan. Barka. Afwan, barin miƙa masa. Bari.
Kar a bari can tafiya.
Masha Allah. A jazakumullahu khairan. Mun saurari a takaitaccen wato zuciya daga bakin Asiri da Sani, Allah ya saka masa da alkhairi. Insha Allah za mu je ga malamin na gaba wanda zai gabatar mana, shi ne ɗan uwansa Asiri Malam Nasir bin Shek a abin ta kawo ya a farkon wasu. Amma nan muna fara da dukkan bakinmu da malamanmu, musamman shi bai ga jami'a aiki masaukin baki da ta Kabiru Shakabi da kuma su Malam Hadi da su Malam Hassan, shugaban riyada, da sauran iyaye da manyan yayi na wannan unguwa, da kuma shi a limami na wannan masallaci da sauran jama'a ɗan uwa na almajirai, muna muku barka da zuwa wannan farfajiya mai tarin albarka. A akan hukumar bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين الفاتح الخاتم الهادي الناصري وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara godiya wa Allah maɗaukacin sarki da ya ƙaddara mu cikin wanda suka samu rabo da karamci muka haɗu a wannan masallaci da ake zikirin Allah domin kuma mu ambaci manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma a tare da mu akwai manya-manyan jagororinmu, musamman Al-Khalifa Sheikh Muhammad Al-Kabir ibn Maulana Sheikh Aliyu Tsafe, Allah ƙara masa rahma ya ƙara masa karamar lahira. Kusa da shi kuma akwai ɗaya daga cikin tsatso na shehunanmu a wannan unguwa mai albarka, wanda Shehu na Ta'ala Winti, wanda a wannan waje akwai familinsa da dama, ga kuma Shehu Alhadi Kangarke da manyan malamai, musamman su Shehu Malam Sibga da babban limami na wannan masallaci, da kuma wanda ya ja mu a farkon wannan jalsa, zakin faida Shek Abul Fatih Assani Attijani, wanda a cikin jawabinsa ya takaita kuma ya amfanar da mu baki ɗaya, har mun ji kawai an gabatar da maulidin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Hakika muna godiya wa Allah. Wannan waje ba mu isa mu ƙididdige adadin mutanen da suke wannan waje ba, kasancewar duk yanda aka ce taron manzan Allah ne, to ya ishe ka a ce suwaye a wannan wajen. Kamar yadda yanzu idan aka zo aka ce shugaban ƙasa ya kira mutane taro, to idan aka ce za a ƙirga kowa, kowa protocol ne a wajen, domin abin da ya sa shi ɗin babba ne, to duk wanda zai zo wajen to sai da aka yi screen ɗinsa ya zama wani abu. Shi yasa hadisin manzo Allah yana cewa mace ma qaumun fi baitin min buyutillahi yaqra'una kitaballahi wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihimus sakina, ko kuma illa haffatuhumul mala'ika wa nazalat alaihimus sakina wa dhakarahumullahu ta'ala fi man indahu. Manzo Allah sallam yana cewa wasu jama'a ba su taɓa taruwa ba a cikin wani ɗaki daga cikin ɗakin Allah, kamar yadda yanzu nan muna ina ne? Ɗakin Allah, ko ba haka ba ne? Ɗakin Allah masallaci ne ko? Fi baitin min buyutillahi, cikin ɗaki daga cikin ɗakin Allah. Manzo Allah ya ce yaqra'una kitaballahi wa yatadarasunahu bainahum, suna karanta alqur'ani kuma ana biyawa tsakaninsu. Wannan karanta alqur'ani ba yana nufin kawai muna kira'a sardiya ba ne, tafakkuri cikin malakutin Allah, tafakkuri cikin ayoyin Allah, tafakkuri cikin girman Allah, tafakkuri cikin girman Annabi Muhammadu. Ai alqur'ani abin da muke sa mu gane wannan alqur'ani ne sai mun ji yayi alaka da annabi. Tun daga kan suran za mu ji an ce makiya, madaniya. Me ne makiya, madaniya? Ma'ana annabi dan garin Makka, annabi dan garin Madina. Ashe da za mu ji ka ce suratul baqarati, sai mu ji ka ce bauciyatun wahaya, to mun san nan ba na alqur'anin manzo Allah ba ne. Ko da ce, ko da komin musuluncinka, ko ka ce iraqiyatin wahaya, ko amirkiyatin wahaya, ko jamini, duk abin, duk suran da ka kama, in dai ka ce ba Madina ko Makka ba, to manzon Allah ba wannan wajen yake ba, to ashe wannan ba na Allah ba ne, domin Allah baya karɓan na kowa sai na Annabi Muhammadu. To ashe Zaman mu mu tattauna cikin manzon Allah, ai zama ne mai magana cikin hadaran Allah. Shi yasa dama Alkur'anin ya gaya mana cewa wa rafa'na laka dhikrak, ya Rasulullahi, mun daga darajanka. Shi yasa Jibril ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullahi, yau Ubangiji ne ya turo ni, na farko abin da ya ce in ma gaisuwa. Kaga wannan sai Annabi Muhammadu. Allah ne ya ce a zo a gaishe shi, bayan kuma gaisuwan da kullum ake masa, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. To yau kuma gaisuwan na musamman ne. Allah yana turowa a gaida Annabi gaisuwan jinjina, yana turowa a gaida matan manzan Allah gaisuwan jinjina, kai Allah yana turowa a gaida sahabban manzan Allah. Wallazi yusalli alaikum wa mala'ikatuhu. Allah dai zo ya sa ai dai turo kai ai gaisuwa wa manzan Allah, ya turo ai gaisuwa har wa sahabban manzan Allah, hatta garin Annabi ma Allah yana gaishe ta, domin ta samu albarkan zama da manzan Allah. To wannan Allah ya turo Jibrilu. Jibrilu, yau gaisuwan na menene? In ji manzan Allah. Ya ce akwai tambaya. Allah ya ce in tambaye ka, a tadri kaifa rafa'tu zikraka ya Rasulullah? Ka san irin level ɗin da na kai ɗaukakan sunanka, yanda ake kiranka da darajanka da kamba maka? Manzo Allah ya ce Allahu wa rasuluhu a'lamu, Allah da Annabi su suka sani. Ka ji amsan kenan. Jibril ya ce to Allah ya ce in sanar da kai, la uzkaru illa zukirta ma'i. Allah ya shata layi, ba wanda zai kira Allah Allah ya ji shi aka kira sai an kira tare da Annabi Muhammadu. Da mutum zai zo na ya ta Allah, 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 amma ka tsaga zuciyarsa sai ka samu in an ce Annabi zai ce Allah, Allah, Allah zai ce wannan tsinanne ne, zarni wa man khalaqtu wahida waja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda. Har ya isa zo waje na kai tsaye ba Annabi Muhammadu, to ku bar shi ya zo in mai azaba. Ashe dole in ka ce Allah sai ka ce Muhammadu Rasulullah. Shi yasa mafi girma a addini shine kalmar shahada, la ilaha illallah. To idan mutum ya faɗa, sai in ya ji la ilaha illallah nan tana da rabida da Annabi Muhammadu. Shi yasa idan ka faɗi Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam so ɗaya, to la ilaha illallah ka miliyan sai a karɓe su. Amma in za ka yi ta la ilaha illallah ba ka ce Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam so ɗaya ba, to in za ka yi la ilaha illallah trillion, wannan la ilaha illallah za a mayar maka. Domin har a yanzu akwai wanda su a addinin su sun yarda Allah ɗaya ne, amma kuma ba su yarda da manzon Allah ba ne. Sai Allah ya ce na tsine muku. Allah ya tsine musu. Akwai wanda sun yarda da annabawan, sun yarda da Annabi Musa da Isa, amma ba su yarda da manzan Allah ba. Allah ya ce baya son su. Akwai wanda suka ce sun yarda da Annabi Dawud, amma ba su yarda da Annabi Muhammadu ba. Allah ya ce baya son su. Ashe ƙofar nan ɗaya ne, wa anta babullahi ayyum ri'in atahu min ghayrika la yadkhulu. Kofan ɗaya ne, shine wulujul kulli, Annabi Muhammadu. Duk wanda bai zo ta wajen manzan Allah ba, to Allah subhanahu ta'ala zai ce a kama wannan dan fashi ne, wannan barawo ne, sai a mai da shi ta bayan danga. To shi yasa duk yanda ka ji ana kiran Allah, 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 to sai an kira sunan manzan Allah, manzan Allah. A wani ruwayan ma kai Jibril ya ce Allah ya ce in gaya maka ja'altuka zikiran min zikiri. Annabi kai zikiri ne daga zikiri na. In ka ce Muhammadu, to ba shi zai amsa ba, Allah ne zai amsa. Kuma Annabi ka kira, amma Allah ne zai amsa. Saboda me yasa? Shi zikirin Allah ne. Da ka ce Annabi Muhammadu, Allah ne zai ji, domin ka kira wanda Allah ya sa shi cikin ambatansa. Abin mamaki, wani yanzu wannan maganan yana jin an buga mai kai, kai a kira sunan manzon Allah kuma Allah subhanahu ta'ala ne ya ji. Ta ba abin mamaki ba ne, ba abin mamaki ba ne irin wannan. Hadisi ɗaya ne amma gashi ta tafarru'i. Don ya kai ga akwai wani kisa na taɓa karanta ma wasu sun zo mana ziyara, sai ni ma na ji kissan ne daga bakin magabata. An ce wasu sun ziyarci Maulan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, sun ɗauki nisan tafiya. Sai da zamanin Shehu radiyallahu anhu wasu sukan yi wata 2 a hanya, wasu su yi wata 4, kawai suna so su je su ziyarce shi. Sai da sun yarda cewa shi na Allah ne, to za su ziyarce shi dan Allah. To su wa'innan mutanen sun zo sun ziyarce shi, na farko ba su same shi ba, suka dawo na biyu ba su same shi ba, sai a na uku suka same shi. To lokacin da suka same shi ne suke ta murna, suna murnan yanzu kan ziyarar mu mun dace. To aka ce abin da ya fara buɗe baki na farko yake cewa, ya ce kun zo ku ziyarce ni amma ba ku same ni ba, sai kuka samu Allah. Kuka sake dawowa ku ziyarce ni, ba ku same ni ba, kuka samu Allah. Yanzu kun zo ku ziyarce ni, Amma kuma kun samu Allah. Ma'ana abin da ake nufi, duk wanda ya aikata aikin alkhairi, yanzu ziyara, ladan ziyaran a wajen wanda ka je ziyaran kake nema? Me yasa in ka zo wajen mutum aka ce ni na zo maka dan Allah ne? In shi ne ai ba dan Allah ka zo ba. Idan dan ni ka zo, ni ne zan saka maka yanzu. Amma in dan Allah ka zo, kana jiran Allah ne zai saka maka. Wannan kuma magana tana cikin hadisin al-Imam al-Bukhari, ya rawaita hadisi. Ranar kiyama Allah zai tsaye da bawa, ba manzon Allah sallallahu alaihi wanda shi khalifa ne mafi girma a cikin khalifofin Allah, wanda duk wanda ya zama khalifan Allah ta kofan annabi ne. A'a, bawa da ka sani, ba kuma wai a ce kamar Shehu Ibrahim wanda duniya akwai sama da mutum miliyan 300 a yau sun yadda cewa wannan waliyin Allah ba ne. A'a, wanda ma ba a san sa ba, dan uwanka ne, wanka ne, mahaifinka ne, kaninka ne. Ran kiyama Allah zai tsaye da bawa, zai tsaye da kai, sai ma tambaya: ya abdi, marittu wa lam ta'udni, falam ta'udni. Bawana, na yi rashin lafiya, amma me yasa baka zo ka gaishe ni ba? Allah ne fa zai faɗi wannan. Ku fahimci, ba fa suna ba fa, bai ce ka kira suna, a'a, na yi rashin lafiya, me yasa ka gaishe ni ba? Sai mutum ya ce: ya rabbi, kaifa a'uduka wa anta rabbul alamin? Yaya zan yi in zo in gaishe ka, kai rashin lafiya, bayan kai ne ubangijin talikai? Sai Allah ce: marida abdi fulan, law uttahu law wajadta haza indi. Wane bawana shine yayi rashin lafiya, da ka gaishe shi da ni ka gaisa. Bawana, na ji yunwa, baka ciyar da ni abinci ba. Sai Ubangiji, ya zan baka abinci bayan kai ne ubangijin talikai? Ya ce: to ai bawana wani ne ya rashin lafiya, da ka ya ji yunwa, da ka ba shi abinci lokacin da ya nema, da wani ka samu a wajena. Ashe abin da ake nufi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi khalifan Allah ne wanda yake aiki wa hadaran Ubangiji madaukakin sarki, wanda kuma hadaran Ubangijin take masa aiki, kamar yadda Allah yake faɗin cewa wastana'atuka li nafsi wa Annabi Musa alaihi salatu wassalamu. To shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama wannan zaɓi ne daga cikin zaɓi, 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 zaɓi na zaɓin Allah. Shi yasa zikirin manzan Allah zikirin Allah ne. Shi yasa sai hadisin yake cewa da za a haɗu ana zikirin Allah a masallaci kamar yadda muka haɗu muna Annabi sallallahu alaihi wasallama, to abin da zai dawo mana shine Allah subhanahu wataala ya ce zai sauko da rundunar mala'iku. Ya yi kama da hadisin Abu Sa'id al-Khudri da Muawiya wanda Shakal Fati ya karanta mana ɗazu. Rundunar mala'iku da su sauko su kewaye mu kamar yadda yanzu aka sun kewaye mu, misdaqan bi qauli rasulillahi. Za su kewaye mu da fukafikinsu na rahma, sannan kuma Allah zai saukar maku da nutsuwa. Shi yasa duk wanda yake nan, ko da mara lafiya ne, zai ji zuciyarsa ya nutsu. Da yawa mukan tashi za mu je maulidi, mutum cikin zazzaɓi, amma wallahi in ka zo wajen maulidin ana faɗin manzan Allah, sai ka manta zazzaɓin, sai in ka tashi. Wani lokaci ma ka warke kenan. Wani lokaci ka zo da damuwa, an faɗi Annabi Muhammadu, ka warke kenan. Sai na Abubakar radiyallahu anhu, ana faɗi daga cikin irin ɓara'if na irin sansa da manzan Allah sallama, an ce yana gida ne, aka zo ake gaya mai manzan Allah ba shi da lafiya. Ya je ya gaida manzan Allah, shi ma da ya dawo sai kwanta rashin lafiya. Sannan an zo gaishe shi, sai ke tambayan ya sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai aka ce ai manzan Allah ya samu sauƙi. Sai tashi shi ma ya ce shi ma ya warke. Aka ce ya aka yi ka samu lafiya? Ya ce ai rashin lafiyan da na yi, masoyina ne ya rashin lafiya, ni ma ya rashin lafiya ya kama ni. Da masoyina ya warke, ni ma ya na warke. Shikenan, soyayya haka take, zuciya ta haɗu. To wannan ne Allah ya ce mala'iku da su lulluɓe ku, ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, da su lulluɓe ku, a saukar muku da nutsuwa. Sannan kuma Allah zai sa ɗauki sunan kowa a rubuta cikin almala'ul a'la, saboda man zakarani fi mala'in zakartu fi mala'in khairun min mala'ihi. To wannan in iya wannan shine alkhairin maulidin manzan Allah, in iya wannan ne alkhairin maulidin manzan Allah, ai mun gode wa Allah, mun gode wa Allah. Allah ya girmama annabi, ya so annabi, ya ƙaunaci mai son annabi, ya ƙaunaci wanda yake ƙaunar mai ƙaunar manzan Allah. Shi yasa da ku ga cewa wasu suna cewa a'a, ku sake shehu a kama annabi. Da gaske ne, idan dai iya shehu ka riƙe ba annabi, to ka sake shi. Amma ka riƙe shehu dan annabi, to kuma ka sake shi dan waye? Dan shedan?
Kai ka riƙe shi ne dan Annabi, sai kuma aka ce ka sake shi. To yanzu ka gaya min, dan wa zan sake shi? Shi shehin nan da na riƙe shi dan na gan shi a riƙe da Annabi ne. Sai na ce, to yanda ka riƙe ma'aiki, ni ma nuna min yanda zan riƙe ma'aiki. Sai ya nuna min, alhamdulillah. Kuma duk wanda ya ce maka ka sake naka shehin, wallahi zai sa ka kama shi ne, kuma shi ba inda zai kai ka. Wannan yasa hakika a tarurrukan da ake na maulidi dole mu ƙara kira ga 'yan uwa. Allah ya sani, maulidi yanda muka san ana maulidi, ana yin sa ne tataccen aiki, muhazzaban musaffan, wanda har ta kai ga kamar Ibnu Taymiyya, Ibnu Taymiyya wanda aka san na tsanantawa akan abubuwan da ya shafi janabin manzon Allah ko kuma ya shafi ayyukan sufaye, amma Ibnu Taymiyya saboda tsarin maulidi sai da ya yarda da a samu lada. Meye dalilin yasa Ibn Taymiyya yadda maulidi za a samu lada? Shine mutanen zamanin suna iya ƙoƙarin kwatanta maulidin a yanda ake yin shi. Amma abin zai baka mamaki a yanzu yanda wasu mu bara gurbi suke shigowa cikinmu, kuma ƙofa ne, in bango ya tsage ne kadangare ke samun daman ya shigo. Bara gurbi sun shigo cikinmu saboda me yasa? Ayyukan wasu daga cikinmu. Mutum ne sha'irin Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ba damuwarsa ya fito ba ne ya yi tafiya abu mai kyau cikin tsari, ya nuna farin ciki da murna. Burinsa shine mubahati. Abin da ya kawo mana barna a ciki shine mubahati, alfahari da fahariya. Kawai kai burinka jama'an kake so ka tara. Ba abin da ake buƙata jama'a ba ne. Abin da ake buƙata kawai yaya irin tsabtatattun irin aikin da kai a ranar maulidi. Ranar maulidi rana ne da ake so ka kyautata aikin da za ka kamanta wanda ake farin cikin domin shi, Annabi Muhammadu. Amma ba rana ne da ake so shikenan da kowane barna da kowane sharholiya da kowane kazanta ka zo da shi ba. Sai ka ga wani mutum ne wanda kai ka sani cewa ba shi da alaka da wani abu, amma yana Allah Allah ranar maulidi ya zo, kuma barna yake so ya ranar maulidi. Har ya kai ga cewa ana sakawa a media, duk da cewa wanda suke yada abun dama wa'innan tsinan, wato fasikan mutane ne. Domin dama yadda za a ce mutum sama da mutum kusan miliyan 1 sun fito, a cikinsu ba su fi mutum ƙwaya 1000 ba ne ɓata gari, amma iya dubun ɗaya ma ka gani barnan ka gani, baka ga alheri ba. Wani malami an ce ya kyara ɗalibansa, sai tara su, yadda za ku san cewa shi makiyinka makiyinka ne, duk alherinka ba zai gyara ba. Yau in din Najeriya za mu koma maulidi irin ta Senegal, yadda ake a gidan Shehu radiyallahu anhu, da ka ga mata sun zauna a wajensu ga baki ɗayansu, maza sun zauna a wajensu ga baki ɗayansu, ba abin da ake yi sai zikiri. Za ana zikiri la ilaha illa, duk wanda ya je ya ga yadda ake yi. Idan yamma ne kuma za a cika garin ne da rabon abinci, nama ne, shinkafa ne. Mutum ɗaya za ka ji an ce ya yanka shanu 300, ɗaya ya yanka shanu 500, ɗaya ya yanka raguna. Gasan kawai hidima ake wa al'umma, shine maulidin. Sannan da daddare kuma za ka ga gungun wa'innan zakirai, wa'innan Larabawa ne sun zauna iya adadinsu suna salati wa Annabi, wa'innan kaza ne, ƙasa daban-daban, Turawa, kowace kabila sun zauna, amma babu yamutse, babu gwamutse, ana zaune ne zaman tsari. Amma abin da zai baka mamaki, inda dukka duniya za mu koma irin wannan tsarin maulidin, mu tsaru yanda yanzu a nan ba mace ko ɗaya ma a nan ba mace ko ɗaya, amma wani in ya wuce zai ce zai muku kazafin da ran kiyama hi an mai bulala 80 so 80. Kuma dama kullum muna faɗi, wallahi duk wanda yake kin mu dan rashin sani mun yafe masa har a wajen Allah. Amma duk wanda da gangan yake mana ƙarya, yake mana kazafi, to za mu tsaya da shi a gaban Ubangiji, za mu tsaya da shi a gaban Ubangiji, domin ganganci yayi. Duk irin alherin maulidin nan, ana maulidi a nan Bauchi yanzu, maulidin da ake na Maulana Sheikh Usman Bauchi, Allah ya kara masa lafiya, za ka ga akalla mutum kusan 100,000. Amma a wannan lokacin ka duba irin adadinsu da tsarinsu. Wani zai zo tun da safe, salbi ne a hannunsa, shi da iyalansa suna zaune har daren, har a kwana. Za ka iya samun ka samu mutum dubbannin nan, babu wani abin da ake nufi na gwamutsa ko rawa ko wani abu. Mu duba irin yadda ake a sauran zawiyoyi manyan ummahatu zawaya. Mu duba yadda ake yi a Maiduguri, zawiyar Maulana Musha Fatih Al-Yarwawi radiyallahu anhu.
Zawiyar Maulanmu Sharif Ibrahim Saleh, zawiyar Maulanmu Sheikh Tijjani Yan Moto, wanda ita ce al'ummu wajen gabatar da irin tsarin maulidi har yau kuma ba su canza ba. Za a tashi ana ta sallallahu alaika wa ala alika wa sallam, haka za a yi ta salati wa annabi a kwana a tsaye. Mu duba manyan zawiyoyinmu na ko'ina, ba yanda za ka je ka ga ana baɗala, babu. Amma sai ka ga kawai an ɗauko maka hoton wani a bakin kan titi, kan titin ma baka san na wani hanya ba ne, a'a Barkin Ladi ne, barikin unguwanku ne, kawai sai ka ga yana zaune wai bana fa shehu ya ce mi komai ya yafe mana. Kai kana kallon sa ka san cewa wannan maƙin maulidi ne, ko da ya sa rigan yan maulidi, maƙin maulidi ne. To kiran da muke so mu yi, mu ne da mu yi ƙoƙari da hannunmu. Idan har kuna da zawiya ko kuna da makaranta ko ku sha'irai ne ko ku zakirai ne, don mun yi zama ƙarƙashin ƙungiya na Zumra lokacin da muka so muna so mu ba da shawarwari maryada da shauransu a haɗu a kawo gyara, har muka nemi hukuma da ko'ina a kan su ƙarfafa mu wajen kawo gyararraki irin wannan gyara. Daga cikin mun auna in dai masu fitan maulidin tsafta ne, to ga sunan haka: na farko zawiyoyi, na biyu islamiyu, na uku zakirai, na huɗu sha'irai, na biyar su ne matasa da suke intisabi da zawiyoyi amma kuma su fito da sunan unguwanninsu. Wa'innan su suke fita maulidi. Amma bana ba iya wa'innan da suke fita maulidi ba. Amma dama mun san cewa duk abin da ya yawa, ko sahabbai da suka yi yawa an samu bara gurbi a cikinsu. Wannan kuma ba shi zai sa kai kuma da warin bakinka ka zo ka ce ai duk yan maulidin yan iska ne. To kai kuma dan waye? Kai dan guguwa ko? Shi dama maki kamar yadda na ga muku ba zai taɓa gyarawa ba. Abin da ga na ƙarshe, malami ne ya kira ɗalibansa suna da yawa za su ban makaranta, kamar yadda na ji kisan, sai ya ce to, sai ya fito da faran kyalle, amma farin kyallen nan akwai ɗigo ɗaya a kanta, ɗigon baki na tawada. Kowa ya kira shi sai zo, me ka gani akan kyallen nan? Sai ce baki na gani. Kowa dukkaninsu adadinsu babu wanda da ya zo kawai an ce me ka gani, ce wala baki na gani. Kyalle ne fa fari tas, ɗigo ɗaya ne bakin akai, amma kowa in ya tashi sai ce wala baki ya gani. Sai da na ƙarshe ya gama sai ce, sai suka ce malam wai to meye ne a nan ɗin, kai meye ne a nan? Sai ce abin da nake so ku gani dukkan ku babu wanda ya gana ba sai baki. Ko ya ce wallahi malam gashi nan baki ne, har da nunawa ka gani baki ne. Ya ce to haka maki yake, duk irin kyanka, duk kyanka idan shi yana nan akan bakinka. Yanzu kyallan nan kusan kaso 1000 bisa dubun shi duk haske ne, amma duk ba wanda bakin kai kuka gani. Sai kowa ya ji kunya. Ya ce to haka al'umma suke, kar ka damu da mutane in suna cewa ka yi kaza kai kaza, in ka san baka yi ba. Wannan saka masu maulidi mu yi ƙoƙari mu kara tsaftace abinmu. A kiran da zan yi na ƙarshe, kira ne zuwa ga gwamnatinmu na jihar Bauchi. A Allah ya sani da yawa ba mu cika sa baki a abubuwan da ya shafi gwamnati ba, sai dai in ya shafi al'umma. Kasancewar al'umma ba za mu taɓa rabuwa da al'umma ba a duk inda muke, kuma mu ma al'umma ba za su rabu da mu ba. Idan an ce talakawa, mu ne talakawa, in an ce mutan gari, mu ne mutan gari. Saka halin da ake ciki ko da yaushe koke yana zuwa gare mu, mu ma ko muna yin wannan koken. To amma daman da muke da shi ɗaya shine mu fito mu faɗi gaskiya, in shawari ne mu faɗi shawari. Wannan koke ne zuwa ga gwamnatin jihar Bauchi, musamman ga shi gwamnanmu na jihar Bauchi, Bala Muhammad Kauran Bauchi, da iya ƙoƙarin da yake yi na ayyuka, musamman a wannan waje gashi nan an buɗe ana yin mene sunan shi, ana yin gada. Wannan kaga abun alkhairi ne. Ko da yaushe in mutum ya alkhairi zaka faɗi alkhairinsa, ko da a ce yana da wani abin da kai baka gamsu da shi ba. Matsalan da ke faruwa shine ita gwamnati tana da hanyuka da yawa. Akwai aiki na gyaran gari, akwai aiki na raya al'umma, akwai aiki na more rayuwa. Mun san kowane gwamnati an san irin wayannan ayyukan da ke cikinta. To amma koke ya yi yawa, musamman kuma a wannan watan da wasu daga cikin al'umma an karɓa filayensu a can bypass ne ko na hanyar Maiduguri ne da Gombe. Amma sai ya zamto akwai wanda muna tare da shi, mun zo wajen wannan maulidin muna tare da shi, ya sayi filinsa shekara 15 a naira 38,000, amma an zo an bashi compensation ɗin naira 6,500. A yanzu filin da shekara 15 an baka compensation na naira 6,500 bayan ya shekara 15. Akwai wanda kuma shi ma muna tare da shi, shi a shekaru 18 baya ne ya saya, kuma nasa ya kai 45,000, amma an zo an bashi naira 7,000, wanda ya zamto kawai abu ne an jujjuya shi. Banda wanda kwanan nan wani ma an taya 400,000, wani an taya miliyan 1, amma an zo an bashi 15,000, wani an taya nawa, haka abin aka jujjuya shi. To alhamdulillah, mun san cewa abin da ake so a yi dai a raya wajen ne domin moran al'umman jihar Bauchi. Amma shi fa dan za ka yi alkhairi haka baya nufin ka tauye wani, baya nufin ka tauye wani. Kiran da muke ga gwamnati, gwamnati tana da faɗi, ta iya yiwa shi mai girma gwamna ma bai ma san wannan abun ba, ta iya yiwa kuma ya sani. Idan ko ya sani, to wannan al'amari ne wanda Allah subhanahu wataala bai karɓansa, Allah baya taɓa karɓan zalunci. Idan kuma bai sani ba, to wannan zai zamo kamar sanarwa ne na a yi bincike a irin wannan al'amarin, domin al'umman fa suna da yawa. Kuma a wannan yanayin yanzu ana lokacin da abinci ne ake nema, wani kuma iya abin da ya aje kenan, la'alla ta zamto shine yake neman mahalli, to ya daina maganar mahalli ya koma neman abinci, an sake mai da shi baya. Da Allah a duba wannan abun, ba a wuce ba, lokaci yana nan, za a iya gyarawa. La'alla akwai wanda za su ji, za su iya isan ma wannan gwamnati mai albarka ta yi ƙoƙari ta gyara, don kullum burin mu shugabannin mu su gyaru ne, ba burin mu su ƙara kangarewa mu kangara ba. Allah ya shirya, Allah kuma ya sa a gyara wannan al'amarin, Allah ya sa a ji wannan koken. Domin shi amfanin irin wannan shine masoyinka ba kullum zai taya banka ba ne. Za mu iya yi mu yi shiru mu ce an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, amma ba mu faɗi wannan abun ba. To ƙarshen ta mun zama mummunan abokan alkhairi. Yana da kyau masoyinka shine waziri na alkhairi, in yaga kayi mai kyau ce kayi mai kyau, in kai muni ya tunatar da kai ka gyara. Amma idan aka bar irin wannan abun, duk mai ruhin imani, kai ko ba musulmi ba ne, ya ji an ce ga irin wannan sakayyan da aka yi, sai ka gani kawai ya kalli wannan gwamnati da mummunan gani. Saka wanda kuma abin ya faru da su, su yi haƙuri, a yi ta kai koge ta yadda ya dace, kada a ce za a tashi ko da wani abu wanda yake mara kyau. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya kawo mana gyara a cikin wannan al'amarin. A shehunan mu Allah ya gafarta musu, iyayen mu Allah ya saka musu da alkhairi, iyayen mu Allah ya saka musu da alkhairi. Dukkanin masu bukatu Allah ya biya makowa bukatunsa na alkhairi. Abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu ladan shi, wanda muka yi kuskure kuma Allah ka yafe mana. Albarkan Annabi Muhammadu, albarkan Alqur'ani. Muna tawassuli da wannan lokaci, wanda suke kan gwiwa mata Allah ya sauke su lafiya, wanda ba su samu haihuwa ba Allah ka ba su, masu neman aure Allah ka ba su, masu neman mazaje Allah ka hore musu, masu neman gidaje Allah ka hore, masu neman sana'a Allah ka yi, ka rufa mana asiri, ka yarda da mu, ka yalwata mana arziki, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Albarkacin Annabi Muhammadu. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq, nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadar azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah, masha Allah. Malam, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.